Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar, wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen wannan labari. Da fatan kun nishaɗantu da wannan labari da muka kwana biyu muna kawo muku. Insha Allahu kuma nan ba da daɗewa ba za ku ji mu ɗauke da wani sabon labari da muke fatan insha Allahu zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku kamar yadda labaranmu suka saba a koda yaushe. Wanka ya shiga ya yi cike da natsuwa da ya aro wa kansa, yana ba wa kansa ƙwarin gwiwar zai iya, za ta kuma yarda. Daga nan zuwa sati 2n da auren ya rage, alƙawari ne ya wa kansa sai ya san yadda ya yi ya mai da dukkan soyayyarsa ta cikin zuciyarta har ma fiye da haka insha Allah. Dakakkiyar shadda ya saka blue black, sai maiƙo da ɗaukan ido take yi. Rigar irin ɗinkin nan ne na zamani, wato fitted, sai dai bata kama shi ba. Aiki aka yi kaɗan a jiki, amma fa mai aji da tsada da milik zare. Hula mahaɗin kayan ya ɗauko don duk kayansa na da hularsu. Takalmi half cover milik mai shegen kyau na zallar fata sai ƙyalli yake yi. Gaban madubi ya tsaya ya karya hula tare da ɗora ta a kan kwantacciyar sumarsa da ta sha maika da gyara ta kwanta sosai. Tas hular ta zauna a goshinsa kamar duk duniya ya fi kowa iya sanya ta. Turarukansa kuwa sun ci ubansa ranar, feshi ya yi musu na gaske. Shi da kansa ya san ya haɗu, ya san kuma dole ya tafi da zuciyar Afiya. Key ɗinsa ya ɗauka, ɗan tsakanin fat ɗin akwai tazara mai ɗan nisa, don haka a mota ya tafi, yana tafe yana addu'ar Allah ya sa ta fito kar ta ce masa yau ma ba ta da lokaci. Sai dai ya gyara fakin ɗin sannan ya nufi garden ɗin da ke bayan sashen, ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun wajen yana ajiyar zuciya. Kamar mai tsoron kar ta zage shi ya yi dialing lambar ta, don ringing ɗaya tafiya yake da faɗuwar gabansa da ke fargaba kar ta ƙi amsawa. Allah ya taimake shi ta ɗauka a ringing na ƙarshe har ya cire rai. Sallama ta yi masa da zazzaƙar muryar ta mai sanyi. Ya ce, "Wa alaikumussalam wa rahmatullah Nur Hayati. Fatan kyakkyawata tana cikin ƙoshin lafiya." Daga wayar Afiya ta ɗaga kunnenta ta kalli sunan, shi ne dai, amma anya kuwa shi ke magana? In ba takurawa princess ɗina ba, don Allah ina jiranta a garden. Jin ta yi shiru ba ta ce komai ba ya sa ya shagwaɓe murya ya ce, "Please mana my sorry." Duk ta kashe kiran tare da neman guri ta zauna, jin tana neman faɗuwa. Ido waje ta bi wayar da kallo. Anya kuwa shi ne? Kai shi ne mana, ga muryarsa. Amma wa ya faɗa masa abin da zai zo ya faɗa mata, don ta tabbatar shi bai iya waɗannan kalaman ba. Ya dai anti? Kallon Suhaima da ta tambaye ta ta yi. Wai ya Saif ne yake jira na a garden. Ta ce, ni dai wallahi in za ki ci shawara ta, ki tashi ki je ku fahimci juna. Yaya Afiya, abin da kuke wa bawan Allah nan ke da Ummu ya yi yawa. Ya kamata ki tausaya masa, ki ƙyale Ummu, ki kula mijinki tun kafin ya gaji da bibiyar ki da wulaƙanta shi da kike, ya je ya nemi wata. Dama ga shi kun ce masa ya sake ki. Dama ga 'yan mata yanzu da ko namiji bai ce yana son su ba su faɗa suke yi kuma su yi ta bibiyarsa. Mai sauƙi shi ne inda aure ne suke son shi, wasu kuwa kin ga ba rayuwar aure suke buƙata ba. Don haka ni dai yanzu kin ga na kama na hannu bibbiyu, don in ba ƙaddara ba ko aure ba na fatan mijina ya ƙara da sunan na gaza. Gwara ya je saboda ganin dama kawai, amma ba don matakan daga gare ni ba. Gaba ɗaya jikin Afiya ya mutu, ita ma sai yanzu ta yi wannan tunanin. Namiji kyakkyawa kamar Saif, ga kuɗi, ga samartaka, ga iya ɗaukan wanka, ga kuma suna. Kai ina, ba za ta yi wannan saken ba ita ma. Gaskiyar Suhaima ne ba za ta biye wa Ummu ba ta kai ta ta baro ta. Zuwa za ta yi su yi magana ta fahimta, za ta saurare shi don ita ma ta gaji da komai. So take su shirya don ba ƙaramin missing ɗin shi take ba. Ummu ce dama mai hana ta. Yanzu kuwa tunda ba ta kusa tafiya za ta yi ta ga mijinta.
wanda rabon da ta gan shi har ta manta ita ma. Da sauri ta tashi ta shiga toilet ta wanka saboda abin da aka shafa mata na gyaran jiki. Tana fitowa Suhaima ba ta ɗakin. Nan ta saki jiki ta shiga shirinta a gurguje don ta san yana can yana jiranta. Riga da wando ta saka don duk su ne kayansu na ɗakin saboda gyaran da ake musu. Tirikwata ne sai rigarsa mara hannu sai igiyoyin da ake ɗaurewa a kafaɗa da baya. Gaban miro ta tsaya ta kalli kanta cike da jin daɗi don ita kam ta san ta haɗu. Ta ko'ina cike take, babu wani guri da yake a rame, ga kuma wani irin kyau da fatar ta ta ƙara yi. Turare ta fesa sosai sai kuma ɗan kwalli da ta sawa idonta da lip gloss wa bakinta. Daga haka ba ta ƙara ba sai ƙaton hijabin sallar ta da ta zurma. Ta zura slippers ta fita daga ɗakin. Ta ƙofar baya ta fice ba tare da an lura ba sai Suhaima kaɗai da ta sani. Tun daga nesa ta hango shi tsaye, bawan Allah ya gaji da zama ya tashi. Abin da ba ta sani ba, ba gajiya ya yi ba, a fargaba ce ta cika shi ta hana shi zama ganin shiru ba ta fito ba, ya zata ko ba za ta zo ba ne. Bai ji ƙarasowarta ba sai ƙamshin turaren da ya ji ya mamaye ko'ina kamar wanda ake controlling da remote haka ya juyo a hankali a hankali har ya juyo gaba ɗaya. Tsaye ya ganta a bayansa tana kallonsa fuska ba yabo ba fallasa. Ba a haɗe fuskar take ba amma kuma babu fara'a. Surayya ya ja sunanta ya faɗi. Can ƙasan maƙoshi don so yake ya tabbatar ita ce. Lumshe ido ta yi a hankali kuwa. Har cikin zuciyarta fuskarta ya shafa ya dai tabbatar ita ce, sai kuwa ya fusgo ta jikinsa ya ƙanƙame yana sakin ajiyar zuciya akai-akai. Sun daɗe a haka sannan ta janye jikinta tare da neman kujera ta zauna don ji take yi kamar za ta faɗi. A maimakon ya zauna kusa da ita sai ya koma kan kyakkyawan green elephant grass carpet ɗin gabanta ya zauna har da tanƙwashe ƙafa kamar mai ɗaukan karatu. Ganin yadda ya shiru ya zuba mata tsumammun idanunsa da ke neman zubar da hawaye. Shi kenan zan iya tafiya? Ta faɗa. Bata ankara ba ta ji ya ɗauke ta cak daga inda take ya zaunar da ita a kan cinyar shi. Hijab ɗin jikinta ya cire ya ajiye a gefe ya cusa kansa jikin wuyanta ya kwantar da kai yana shan ƙamshin turarenta. Ka bari ba na so shi ne kalaman da ta faɗa baki na rawa sai dai kamar kurma haka sai ya zame mata. Bai ƙyale ta ba sai da ya kashe mata jiki tsaf da iya fuskarsa kana ya saki hannunta. Ya sa hannun shi a kafaɗarta ya dafa ta, wani irin kallo ya shiga binta da shi. Afiya shigewa jikinsa ta yi da sauri cike da kunya. Ci gaba da dafa mata kafaɗa yake yi yana kallon irin shigar da take a jikinta. So take ta ƙwace jikinta ta gudu amma ina, hakan bai samu ba domin ita ma tana karɓar saƙon da yake aika mata. Can ta ji ya ce, "Afiya, I love you." Wani irin ɗauke wuta ta yi, ba ta taɓa zaton abin da zai ce ba kenan. Ba ta ma yi tunanin zai faɗa ɗin ba ganin yadda lokaci ya ja amma babu alamun zai faɗa mata. "I love you so much matata, ina matuƙar son ki," Surayya ya faɗa yana yawo da hannunsa a jikinta. Cikin wani irin murya can ƙasa a tausashe yake mata magana. Na yi kuskure matata, na yi laifuka da dama. Ni mai laifi ne a gare ki, ina roƙon afuwar Gimbiya Saif tare da neman yafiyarta. Don Allah ke ce rayuwata, kina da wani bigire wanda ba wanda yake da shi a cikin zuciyata. Ki karɓe ni a matsayin mijinki, ki ba ni dama ta biyu. Ɓarnar da hannunsa ke yi a jikinta ya hana ta bakin amsawa, shi ma bai kuma magana ba sai aika-aika da yake yi mata a jiki da ya sa ta kasa zama waje ɗaya. Da sauri ta riƙe hannunsa tana girgiza kanta shi kuma yana ƙoƙarin ƙwacewa.
Riƙo ta yayi cikin rashin ƙarfin jiki don duk shi ma ba wani ƙarfi a jikinsa. Ya ce, "I love you baby, don Allah ki yafe min, ki yafe min ko kaɗan ne." Wace ce za ta iya ture irin wannan lallashin na musamman haka? Wace ita da za ta iya ɗauke kai daga MK da ke tsugune a gabanta? Wace ce ita da za ta ce ba ta son wannan santalelen saurayi mai cike da haiba, tarin kwarjini da tashen samartaka? Dukewa ta yi kusa da shi, ita ma ta sa daga hannunta biyu ta kamo fuskarsa tare da kai bakinta kyakkyawan leɓensa ta yi mai kiss ta kashe mai ido. Na daɗe da yafe maka mijina, ina son ka sosai. Ina son ka yayana, kuma za mu dawo mu ci gaba da zamanmu na aure. Tana faɗa hancinsu suna kusa da na juna yana gogar nashi. Sai da ƙyar ya iya fusgo numfashi saboda bazatar da ta yi masa na kissing ɗin shi da ta yi. Wayyo shi Saif. Da ƙyar ya iya tashi ya nufi motarsa yana tangaɗi kamar wanda ya sha wani abin maye. Nan kuwa iya zallar giyar soyayya ya sha mara algus. Ita ma tana shiga ta faɗa kan gado tana mai da numfashi. Kai ta yarda ba abin da ya fi rayuwa da wanda kake so daɗi. Ba kuma soyayyar da ta fi kamar tata daɗi a yanzu kam. Ba abin da zai mata farin ciki kamar ta ganta a gidan Saif. Ko da Suhaima ta tadda ita haka, dariya ta dinga mata tana maza ta yi da gaske. Ta yi da gaske Ummu ta gane ta je. Ta yi da gaske yadda Ummu ba za ta gane ta je gare shi ba. Tun daga ranar da ake zuba wani tsumammen soyayya tsakanin mutuniyar da Saif. Kiran waya kuwa har an fara gane ta, da duk inda za ta je tana hannunta, ba ta kuma minti 10 ba ta kai waya kunne ba. Kira ne ko saƙo, ko wata rana da Suhaima ta yi kuskuren dubawa da ya turo sai da ta fasa ihu. Ai kuwa ta sha bala'i wajen Afiya kan waye ce ta ɗauka mata waya. A haka aka ci gaba da shirye-shirye don Abba ya ce a rage sati a yi kowa ya huta. Don a fili Afiya da Saif ke nuna rashin haƙurinsu sun kasance na son kasancewa da juna. Ita babban burinta ta tare ya nuna mata kala-kalar soyayyar da yake mata alƙawari yake kuma kwaɗaita mata. Shi ya sa bata ankare ba Saif ya maida ta wata mara kunya. Don a gaban su Ummu, Hajiya Kaka ko Anna za ta ɗau kiransa ta yi ta faman narkewa tana zuba shagwaɓa. Ita kan Anna ba ta yi mamaki ba don zani ce ta tadda mace, don ita ma Afiyan ai ba kunya ta cika ba. Haka aka je ɓangaren da za su zauna aka yi mata jeranta na fitar hankali, haka ma Suhaima. Komai da aka zuba musu iri ɗaya ne don hatta lefe da komai iri ɗaya aka yi musu. Sai dai bambancin kawai a kala bambancin yake. A haka aka fara biki, aka yi kamu, aka yi dinner, har da aka ɗaura aure don iya shi kenan abin da za a yi. Ba tashi ankarewa babu Afiya ba sai da aka zo tafiya wajen dinner ɗin bayan sallar magariba. Sama da ƙasa aka rasa Afiya. Ummu kawai Saif ta tura saƙo kan su yi haƙuri don tuni su sun bar ma ƙasar. Al'ajabi da mamaki ya cika su Ummu, amma ya suka iya haka? Haka aka yi dinner da iya su Ammar, sannan aka kai amarya ɗakinta. Afiya kuwa da angonta Saif ƙasar Singapore suka wuce, inda direct hotel ɗin da ya kama musu suka wuce wanda ke tsakiyar ruwa. Ni'ima da yanayi mai daɗi a wajen kamar bawa ya dawwama a can. Babban ɗaki ya kama musu mai bedroom ɗaya, kicin, sai toilet da madaidaicin falo. Ranar da suka sauka baccin gajiya suka yi, Afiya na naɗe a jikinsa. Kashegari da suka tashi kuwa haka Saif ya taso ta a gaba, wanka ma tare suka yi duk kuwa da yadda ta ƙi sai da ya mata wayo. Daga nan kuwa hannunsa bai kuma barin jikinta ba, kai gaskiya ya ba ta mamaki. Ba ta yi zaton haka ya iya soyayya ba, a yadda take kallonsa gani take bai iya komai na soyayya ba, ashe shi ma ba baya ba ne.
Da dare kuwa duk yadda ya so riƙe feeling ɗinsa kasawa ya yi, dole ya nuna. Afiya kuwa ta mai maraba duk da rashin sabo, amma ta yi ƙoƙari haɗe da juriya, sannan ta ƙara tabbatar da son da Saif yake mata ba iya bakinsa ba ne, ya nuna mata a zahiri ta gani kuma ta tabbatar hakan ne. Haka ya ta lallashinta yana lallaɓa ta domin kuwa ya mai da ita cikakkiyar matar aure. Kai ka ce ciki zai maida ta kafin kuma bayan sun yi wanka bacci mai daɗi ya ɗauke su. Da safe kuwa Afiya kasa da ido ta yi da shi, duk ta bi ta ruɗa bayan Allah ba ta ruɗe bayan Allah da zallar shagwaɓa da taɓarar samun waje, shi kuma sai wani rawar jiki yake a kanta. Sannu kuwa da a ce tana fitowa a jiki da sannu ta fito a jikinta. Sai daga baya kuma ya dinga ba ta tausayi ganin yadda duk ya kasa kwantar da hankalin shi. Lokacin ta nuna masa ai babu komai, ta warke ma gaba ɗaya har ma ta shirya fiye da hakan in dai yana buƙata. Abin kuwa gaba ɗaya a daren jiya sai da suka zama ba za su taɓa mantawa da ranar ba. Haka yake gaya mata, kin bani abin da ba zan manta da su ba, ba za su taɓa ɓata a rayuwata ba. Na gode sosai, Allah ya miki albarka da kika kawo min kanki. Lafiya ƙalau, ba abin da ya taɓa min ki. Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu da ke. Ko da mutuwar ma ina fatan ta ɗauke mu tare Habibi, ta faɗa. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ba na fatan wannan rayuwar don na san in ban haukace ba zan zama mara amfani ne. Haka suka yi ta musayar kalamai kafin daga ƙarshe ya shiga tsokanarta, shi kuma yana cewa zai ba ta ladan tsokana. Zamansu a Singapore sun je wajaje na shaƙatawa da dama kuma sun bar abubuwan tarihi da har abada ba za su gogu ba. Wata irin rayuwa suke cike da zallar soyayya da ƙauna, fahimtar juna haɗi da sadaukarwa. Wani dare sai ya fara da kukansa me yasa tun farko ba su yi irin wannan rayuwar ba, bai taɓa mafarkin rayuwa mai farin ciki haka ba. A yadda Amal ta mai sabo sai yake zata haka duk mata suke. Sai da Afiya ta ƙaryata hakan ta goge wancan experience ɗin da ya samu a gun Amal. Watan su 4 Afiya ta yi ɓari, ko da suka je asibiti likitoci suka ce ai biyu ne, ɗaya ya faɗi ɗayan kuma bai ƙarasa ba. Sai da aka mata wankin ciki. Satin da ɗaya ta yi a asibiti suka koma gida. Duk yadda su kaka suka so ya dawo da ita ƙi ya yi. Haka ya yi ta jigilar jegon matarsa don babu algus yake kula da ita yadda kaka ta faɗa masa. Sai da ta yi sati 3 kana suka ɗora rayuwarsu ta baya. Wasa-wasa dai ba su baro Singapore ba sai bayan kusan watanni 9, lokacin ma da ƙaramin cikinta na wata 3. Tattali da kulawar Saif kuwa abin ba a magana, ita kuwa ta samu waje iya shegenta take yadda ta so, yana biye mata. Ko da suka dawo a fat ɗinsu suka sauka don suna can ya mata tun suna can ya mata kashedin shekara da kar ta sauka a wajen kaka ko Ummu don tuni an ɗaura aurensu da Abba har ta tare a sashenta ita ma Ummu. Hajiya kaka kuwa tana tsohon fat ɗinta tare da Anna. Shi ne fa ya faɗa mata duk inda ta sauka wallahi binta zai yi kuma ba ruwansa da kunya, rayuwa zai yi da ita kamar a gidansu. Shi ya sa sawunta a likafa ta bi sashensu. Su kam Ummu sun ga abin da ya ishe su don ko da suka shigo Afiya na zaune kan cinyar Saif yana ba ta abinci a baki. Ɗaya hannunsa yana shafa bayanta, kai ka ce jaririya ce. Ko da suka gan su ba su fasa ba, kawai dai ta bar kan ƙafarsa amma kuma shi ya ci gaba da ba ta abincin. Ita kam Ummu kasa zama ta yi ta yi musu sallama ta yi tafiyarta. Kaka kuwa haka ta yi ta ganin abu. Ga shi ba ta iya shiru ba, su kuwa ko kula zancen ta ba sa yi. Daga ƙarshe ita ma ta kasa zama ta tafi.
Hanna kuwa dama ko zama ba ta yi ba, don ta san ai abin da ya fi haka in dai Afiya ce. Suhaima da Ammar ma sun zo musu. Suhaima da cikinta tsoho don ta kusa sauka, amma yana cikin dalilin da ya sa Afiya ta matsawa sai suka dawo. Rayuwa mai daɗi ahalin suke cike da ƙaunar juna, fahimta tare da sadaukarwa juna. Babu wanda ya san Suhaima ba jininsu ba ce, sai su ma kuma tuni suka manta zancen, suke rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi. Alhamdulillah, duka-duka a nan wannan marubuciya ta kawo ƙarshen wannan littafi nata mai suna Tawa Soyayyar. Da fatan duk wani abu na alkhairi a cikin littafin Allah Ubangiji ya ba mu ikon bi, abu kuma wanda yake ba na alheri ba, na banza ne, Allah Ubangiji ya ba mu ikon bi, ikon Allah Ubangiji ya ba mu ikon guje masa. Sai kun ji mu insha Allah. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai kun ji ni ɗauke da wani sabon labarin da izinin Allah nan ba da daɗewa ba. Ina godiya da goyon baya da kuke bani a koda yaushe. Da fatan Allah Ubangiji ya bar zumunci.